Ka ga kuɗi kaman su ci kansu, amma kai ba ka da su. Duba ka gani don Allah, duk ɗauri ɗaya nan fa miliyan 1 ne, duk ɗauri ɗaya miliyan 1 ne. To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duk inda kake a duniya, ɗan uwa, ka daure ka aikata wannan sirrin, za ka mallaki kuɗaɗen da ba ka taɓa tunaninsu ko a mafarki ba. Ko a mafarki ba ka taɓa tunanin za ka mallaki waɗannan kuɗaɗen a zahiri ba kuma cikin sauri haka ba. Wannan sirri ne wanda muka fito da shi. Ni na aikata wannan sirrin da hannuna. Eh, kuma na yi bayani a kan shi. Wata mata ta ɗauka ta ce ba za ta iya yi ba, ta ce a yi mata shi. Mutuniyar Nijar ce, Agadas. An fitar mata da ne saifa na miliyan ɗai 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 miliyan 250. Saifa na miliyan 250. To kai kana namiji ɗan uwa, baka waccan ƙasa, baka wancan gari, baka waccan jiha, baka waccan unguwa. Kai ne ka ɗauki kaya a ka, kai ta yawo, wani direba, wani menene, ana ta buga buga shekara da shekaru ba ka taɓa mallakan miliyan 100 naka ba. Ga mata suna ta mallakan ɗaruruwan miliyoyin saifa saifa da nerori da daloli. Amma kana nan kai kana namiji. Yana da kyau a ce ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka huta, ka kula da iyalanka, ka taimaki 'yan uwa da abokan arzika. Ga dukiya ta halak, hadimai aljanunmu, hadimanmu, rauhananmu kawai so suke a sai musu wani turaren da suke so a ba su su sha su sauke dukiya nan take. Wannan sirri ne. To hatta gidanku in ba ka da kuɗi ba ta kai ake ba. Cikin abokanka in ba ka da kuɗi ba su ma so ka san, ka ma san halin da suke ciki ba. Sai a ma yi hidima ba a gaya ma ba, a ce an manta. Amma yanzu kana da falleliyar mota a yi wani biki ba ka sani ba. Kana da rabkeken gida a yi wani hidima a ce ai an manta da wani. Kana da kai, la ilaha illallah, ka nemi kuɗi. Eh, kuma yanzu a halin da ake ciki in ba ta hanyar sauke kuɗin ba fa, babu aikin da za ka yi shi cikin awa 3 ka mallaki miliyan 250. Ban ni dai ban ga aikin ba. Ko ɗan yahoo ne kai zai wahala ka mallaki saifa miliyan 250 cikin awa 3, zai wahala. To wannan sirri ka yi shi. Abubuwa ne guda bakwai za ka samu. Na farko, kaucin zaitun. Na biyu, kaucin gora. Na uku, kaucin aduwa. Na huɗu, kaucin wannan abun za'afaran. Ka ji huɗu, sai turaren tafuttul jinni, sai turaren kiko mai kai 12, sai turaren kanzillahi modin ɗan Saudiyya, ka haɗe su guri guda. Eh, za mu ƙara cikakken bayanin in sha Allah. In ka zo da su sai ka samu ƙaton bokiti guda ɗaya sai ka haɗe su ciki. Kaucicikan ka juye su, ka juye waɗannan turaruka ka rufe su ka aje su a gabanka. Sai ka yi lazumin ka na bismillah, bismillah, bismillah miliyan 1. Kana gamawa ka buɗe bokitin nan take.